A wannan gaban gim na tabbatar ya kamata mu tsaye da malam a ɗan tattauna, domin ka ɗauko wani abu wanda zai taimaki ƙasa, zai taimaki su kansu 'yan ƙasa, zai taimaki ɗaliban ilimi. Domin mafi yawan mutane wani da ya je kasuwa ya ga littafi kawai zai saye, ga an ce mai ƙala Allah ta'ala, ƙala Rasulullahi, ƙala Imamu wani, ƙala to irin waɗannan abubuwa da ya gani kuma bai san yadda zai yi ya danganta haƙiƙanin wannan ilimin da ya gani zuwa ga asali ba.
Na'am.
Eh, ban san ko malam kana fahimta na ba.
Na'am.
Kawai shi dai mutum ya ga an ce ƙala Rasulullahi, to wannan ƙala Rasulullahi ina take danganewa zuwa ga, sannan ya je ya tabbatar da haƙiƙanin tushen wannan ƙala Rasulullahi ta dan, amma kaman kaga ayoyin Qur'ani ne an san adadin ayoyi da kuma za a iya tracing inda ayat take, kuma ya zamanto abin da aka danganta bayanin da shi sun yi kamaceceniya. To abin da nake cewa a nan, ita yanzu a hukumance ya kake ganin cewa ita hukuma tana so ta magance wannan matsala, ya za ta yi?
Na'am. Wannan hanya ne wanda yake idan hukuma ce za ta yi, abu ne wanda yake yana da sauƙi a ɓangaren ta.
Na'am.
Duk da abu ne mai wahala in mutum ya kalle shi, mu a ce muna zaune da muka kalla, amma ɓangaren hukuma abu ne mai sauƙi wanda yake hukuma malamai za ta nemo.
To.
Sai ta nemo malamai rabbaniyun. Idan ta nemo malamai, malaman nan su ce mata zai tsaya su tattauna. Yanzu kamar me da me ya kamata a ce na addini mu bari ana karantarwa, me ya kamata a ce mu bari ana shigo da su na littattafai a ce a ƙasa, wasu littattafai ne wanda suke masu hatsari. Kaga wa'annan malamai ne za su iya gaya musu ce to kaga kaza ga kaza ga kaza ga kaza.
Na.
Wa'annan malaman wanda yake samu ahlul zikiri su zaunar da su su tambaye su akan irin wannan, sai shigar da su malamai wanda yake rabbaniyun.
Na'am.
Kada ya zama malamai ne wanda yake suna da kila wani abin nan, a kila a ce hawa san zuciya misali. Idan a ce mutum na san zuciya, kila yana da wani ɓangare da yake jingina da shi, to kaga zai ƙoƙari ne ya ce to a'a na ɓangaren shi za a shigo da shi ko abu nan. To kaga dole a bincika wasu irin malamai ne za a nemo wanda yake malamai ne za su faɗa.
Su wane ne malamai rabbaniyun su kamar mi? Don na san gwamnati wannan bayan da nake maka za mu yi fitar da wannan gefen da a isar da sako zuwa ga wanda suka dace bayan suna sauraron mu. To kaga a hakan zai taimaka masu, wala Allah gidan su ce ya kamata din a fara wani dan akwai wannan tunanin, amma babu hanyar da za a datse tunanin.
Na'am. Na'am.
Yau yanzu in ka shigo da tafai daga wata ƙasa, ita gwamnati kawai na aka san kan abun balantana ma a ce daidai ne ko ba daidai ba ne.
Na'am.
Amma shaharar da kake badawa, kamar wani aka ce mai malamai rabbaniyuna su kamar irin suwa kenan, ba ana nufin ka ce wane malam wane ba, ga kamannin su dai a takaici.
Na'am. To wannan kamar ni na malamai rabbani wanda gani ko da a nan littafin Akbari a muqaddima mai Akbari ya gaya mana su da yake cewa ya ce wa yas'alul ulama ko wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam.
Eh. To. Na'am.
Ka gani ya ce ya tambaye malamai, sa'an nan shi baligi kenan mukallafi, sa'an nan kuma yayi koyi da waɗanda suke bin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To da ya tashi sai ya ce menene su masu bin sunnan nan? Humul ladhina yadulluna ala ta'atillah, su ne masu nuni akan yi ma Allah da'a, biyayya ga Allah.
Na'am.
Ina su ne malamai rabbaniyun din. Sa'annan kuma yuhadhiruna min ittiba'i shaytan, suna gargaɗi, suna tsotar da mutane daga bin shaytan, tafarki na shaytan. To wa'annan malaman su ne rabbaniyun.
Na'am.
Babu wani maganan wani ɓangare ko ma wani ɓangare, ko wace ƙungiya mutum yake, in dai mutum yana da wannan sifar, haka nan yana tsayawa yana mene, suna bin sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sa'an nan kuma suna hana mutane daga bin shaidan. To wa'annan malamai ne rabbaniyun. Allah subhanahu wa ta'ala ya mana dacewa.
Rabbani. Amin ya rab.
Na'am.
Na'am, to malam muna sauraron ka.
Daga cikin abubuwan da ke janyo fitina cikin al'umma wanda yake yana daga cikin manya-manya ma shine jahilci.
Akwai na'am.
Aljahalu, jahilci. Duk inda aka samu jahilci a cikin al'umma, to wannan al'ummar to ita da fitina sun kulla abota.
Mutuka raba kenan takalmin ka.
Eh, yana daga cikin kuma matsalar mu a Najeriyance a yanzu shine jahilcin.
Shi jahilci ɗin.
Wannan duk fitintunan da muke fama da shi. Domin idan mutum ya zama cewa jahilai suka yi yawa, kowa ya zo zai ci kasuwa. Amma kaga idan ya zama da cewa a ce mutane suna da ilimi, ba kowa zai zo ya ci kasuwa ba a wurin. Da mutum ya zo kila ana mashi wata tambaya bai ƙara dawowa. Da mutum ya zo yana fuskantar shi ya tunkari shi, zaka bai ƙara dawowa gurin. To amma mutane jahilai ne, duk abin da aka faɗi za ka kawai mutum zai ɗauka. To sa'an nan kuma jahilcin za ta sa shi ya dinga faɗawa ko ina. Ina gani sau da yawa irin abubuwan da muke fama da shi a ƙasa yanzu na garkuwa da mutane, mafi yawanci za ga waɗanda ake kawo ana fitar zai ka an tambayi mutum ya yi karatun kaza, ga ya ce bai yi ba. Ya yi karatun addini, gaji mutum ya ce bai yi ba.
Bai ba.
To kaga to in akwai wannan karatun yana daga cikin abin da zai zama garkuwa ga mutum. To jahilci Shi jahili za ga maƙiyi ne da kanshi. Duk inda jahili yake, shi aduwu nafsihi, shi maƙiyin kanshi ne ma. Kanshi ma bai ma kanshi gata. Yanda aka wannan jahilci na daga cikin abubuwan da ke janyo fitina shine a cikin mutane. Duk inda aka samu jahilai wannan sun yi yawa a cikin al'umma, za ga fitina ne, ko da kuma jahilai ne wanda yake masu riko da addini. Haka nan shi yasa duk inda aka samu malami mai keta doka na Allah subhanahu wataala, za ga fitina ne. Duk inda aka samu jahili mai keta, shi ma wanda yake mai riko da addini, shi ma sai ya zama fitina cikin al'umma. Shine abin da mai ta'alibi yake cewa a wasu yan baituka da ya kage cewa, ya ce fasadun kabirun alimun mutahattikun wa akbaru minhu jahilun mutanassikun huma fitnatun fil alamin azimatun liman bihi ma fi dinihi yatamassaku. Yake cewa, ya ce banna ne mai girma a samu malami wanda yake menene, mai keta iyakoki na Allah, dan in yana yi da wani ya zo yana aikata, an ka ce mishi bari, sai ya ce kai kafi malam wani ne malam wani make yi.
sani,
To ka gani, kaga wannan abu ne. To ya ce to wanda ya fi wannan kuma hatsari shine menene? Jahili wanda yake riko da addini, kullum yana zaune da katotar rawani da ɗan keken talbi, kana ganin shi a masallaci, amma kuma jahili ne. To wanda ya fi da an zo gunshi aka ce kaza, zo zai faɗi, kawai zai amfani da abin nan ɗin shi ne, sai ya zama kamar wancan Tawmal Hakim wanda yake yana abin nan kenan. Za ga malaman usul suna buga misali da shi, suna cewa man nalal uluma bi ghairi shaykhin yadhillu an siratil mustaqim. Duk wanda ya je neman ilimi ba tare da malami ba, ya zama cewa ilimi shi na gani ya same ta ba babu malami. To yake cewa ya ce to zai bace daga tafarki wanda yake mai da ci, zai zama ya fi ma shi wancan tawon ɗan haka nan bacewa. Shine ya dinga cewa ai sadaka da mata, tasaddaq bil banati ala rijali yuridu bi zaka jannatin na'im. To ai sadaka da mata shine da yara mata ga mazaji, shi yana gani wai wannan aljanna yake nema da wannan, sai ya ce a ba da sadaka kawai na mace, yanda za a ba da sadakan kuɗi, yanda za a ba da sadakan kosai ko kuɗi, to a ba mutum ya ɗauke shi ma ya ba da sadaka kawai. To wannan za ga mutum zai ɓace fiye da wannan abu da nan da aka jahilci na daga cikin ababen da ke janyo fitina a cikin al'umma. Idan gwamnati na so ta yi maganin fitintunu, to dole a inganta ilimi.
A inganta.
A inganta ilimi. Amma idan aka bata ilimi, to ana samun matsala. Akwai wanda daga cikin manya a ƙasar nan ya taɓa yin wata magana in shekaru da suka wuce, na riƙe maganan shi. An zo gurin taro, akwai manyan mutane a gurin, sai yake faɗi, cikin masu sarauta ne, sai yake cewa, ya ce kuna tura 'ya'yanku suna zuwa waje suna karatu, kun ɓata abin da ya shafi ilimi, tsari na ilimi a wannan ƙasa haika kun ɓata shi. Ku kuna gani domin ku kuna so kuma 'ya'yanku gata, domin ku kun mulke mutane, kila 'ya'yanku idan sun dawo su masu zama me su za su yi mulkin, kada 'ya'yan mutane su samu ilimi. Yace to ku sani abin da kuke ɗin nan ba gata kuke ba 'ya'yanku ba, domin wa'innan 'ya'yan naku da kuke ma training, kuke kyala wa'innan babu tarbiyya ta ilimi, to za ku gama wa'incan, za ku gama kashe musu kuɗi, su dawo wa'innan su kashe su.
Inna lillahi.
Yanzu me ke faruwa?
Abin da ke faruwa ke.
Za ga mutum ka gama training ɗin ɗanka yau abin da yana kan hanya kawai sai a kama shi, kila sai dai a gaban shi, ko a ce sai an kawo kaza, a je a mashi wulakanci.
Inna lillahi.
Kaga waɗannan waɗanda aka ƙyale babu ilimin su ne suke me, suke azabtar da wa'innan 'ya'yan. Yanzu ga babu kwanciyar hankali. To duk inda aka ƙyale shine ma'ana aka yi abin nan ɗin jahilci, aka bunƙasa jahilci a cikin al'umma, to wannan al'umma fitina za ta yi yawa a cikin wannan al'umma. Yana daga cikin abubuwan da ke janyo fitina shi da akwai kasratul khubuth, yawan barna. Idan aka ce al-khubuth, za ga abu wanda yake mummuna, yana ɗaukan ma'anoni da dama haka nan dan da aka to amma ana fasara al-khubuth ma da zina. To in ka ce ma'asi umuman zai iya ɗaukan wannan ma'anan. Yawan ma'asi, yawan sabon Allah subhanahu wa ta'ala cikin al'umma yana daga cikin abin da ke jawo fitina ga mutane. Na sabon Allah, ana luwaɗi, ana kaza, ana shan giya, ana duk wasu abubuwa haka nan cikin al'umma ɓoye an ƙyale, a ce kawai kai dai ka ƙyale, babu ruwanka. To wannan ababe yana cikin abubuwan da ke janyo fitina cikin al'umma, yawaitan irin wa'innan abubuwan, yawaitan zinace zinace. Kaga zinace zinace a cikin wannan al'umma ya yawaita. Zinace zinace ya yawaita. Sai dai kawai za ga irin da zinan da ake yanzu ya canza salo. Yanzu gidajen mutane shine abin nan, mutum zai zo da moto ya shigar da yarinya, iyayenta suna kallo, suna alhamdulillah ta samu mai moto. A shiga cikin motan a dinga aikata fasadi.
Inna lillahi.
An sha kawo irin wa'innan abubuwan. Kaga wani lokaci a zogon mu ana magana kan irin wasu na zuwa su yi fakin ɗin moto, ga irin wannan barna ake a ciki. To da aka samu wannan na cikin abubuwan da ke janyo fitina cikin al'umma, yawan zinace zinace, yawan saɓon Allah.
Yana daga cikin abubuwan da ke janyo fitina a cikin al'umma. Sa'an nan daga cikin abubuwan da ke janyo fitina a cikin al'umma shine akwai shine ta'assubanci.
Na'am.
Shine ga wasu ƙungiyoyi ko kuma ga wasu mazaje. Idan aka samu irin wannan ta'assubanci haka nan, mutum ya ɗamfari kawai da wata ƙungiya, shi babu ruwan shi. Duk abin da zai zo na gaskiya, in dai ba wannan ƙungiyar ba ne, to babu ruwan shi, ba zai karɓa ba.
Mm. Mm.
Haka nan idan aka zo aka faɗi wani abu, in dai ba ɗan ƙungiyar shi faɗi ba, to ba zai yarda daga wannan gaskiyar ba.
Mm.
To wanda za ka fitina za ta auku, saboda shi wannan wanda aka ɗamfari da shi ɗan mutum ne, ko kuma shi wannan wanda yake aka je aka riƙa, in dai a ce ba manzon Allah ka riƙe ba sallallahu alaihi wasallama, to wannan kaga yana ana wannan abin, to kaga sai ta tura mutane, zai ta jefa mutane cikin abu ne ga fitina ta auku.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Yana iya cewa yanzu ku je ku yi kaza, kaga fitina ta auku, ku fito ku zo ku yi kaza. Wannan ba sai an ambata ba, ana wannan magana mutane za ka yi kaito abubuwa da dama.
Na'am.
Idan mutum ya riƙa haka nan shikenan.
Mm.
Akwai lokacin da muna magana da wani yake ce mai ce shi fa wani wallahi ko wuta zai shiga akan wani abu ya ce yi to zai yi.
Mhm. Mm. Saboda ƙaunar shi ko biyayya ga wancan da.
Eh, saboda biyayyan shi.
Mm.
To wallahi ko wuta Allah zai sa shi, to shi ya yarda zai bi wannan abu.
Inna lillahi.
To yana daga cikin kuma irin abubuwan da za ga fitina wanda ta auku irin akan wannan wanda ake abu na wanda an kashe samari da dama, wanda yake abubuwa ne wanda yake za ga musulmai ne aka kashe samari, wanda yake za ga suke ta'assubanci da wannan abu. In ba haka babu yanda za a ce shugaba wani ya riko da shi haka nan. Ina da hankali na a ce ka bani dutse ka ce gashi, shi kuma wancan gashi nan bindigogi yake da shi, hukuma ya kaban dutse ka ce je wannan dutsen kawai ka karanta wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah ramaka, ka jefa, shikenan.
Mhm. Mm. Mhm. Walakin Allah Eh.
Ga mai bindiga nan ka ce mun ni in je karanta wa ma ramaita.
Eh.
To za ga irin wannan ya riga akwai wani hoto da nake gani a social media, wani ne wanda yake gashi nan dutse ya ɗauka fa, ga jami'an tsaro da bindigogi, amma shi ya fito tsakiya da dutse yana ƙoƙarin auna su.
Mm. Mm.
To ga yanzu da wani ya auna ka faf, shi kenan.
Mm.
To ga irin wannan za ga irin ta'assubanci da wasu mutane ga sai sa mutum ya dinga gani shi zai mutu ma kawai saboda wannan, ko kuma wata ƙungiya.
Mm.
Wannan na daga cikin abubuwan da ke janyo fitina a cikin al'umma.
A cikin.
Shi yasa duk lokacin da aka samu wani abu, yana daga cikin abubuwan da ya dace shine menene? A daƙile abin tun daga farko.
Mm.
Amma yana daga cikin kuskure da ake shine zan ce a ɓangaren hukuma, so da yawa za ga malaman mu sukan yi ma hukuma magana lokacin wani abu ya taso, kaza fitina ne haka ne, ga sai su ce kawai a rabu da abu.
Mhm.
Sai ga abin daga baya in ya zo ya bunƙasa kuma ya girma, sai ga a lokacin kuma ya zama fitina ga ita ma hukuma.
Ba ka tunanin ita kamar hukuma mafi yawa takan yi lamu akan cewar ana da 'yanci na yin addini?
Kaga eh, to malam,
To hakan yasa sai ka ga in har abin ya zo ya zama fitina bata gane a fitina ba ce, kawai saboda 'yanci ne na a ƙasa an baka daman in ice kace zaka zai zama abin bautar ka, ba wanda zai ce maka a'a.
An taɓa ana tattauna irin wannan maganar yanci, abin da ya shafi freedom, ta ga freedom ne.
Na. Mm.
Eh, shi ne yake cewa ana tattauna shi a majalisa, a majalisar ƙasa ana tattauna wannan abu. Sai wani ɗan majalisa yake cewa ya ce a sani kowane freedom yana da limit.
Mm. Na'am.
Ita kowane freedom yana da limit. Dan ana cewa akwai freedom of association da za a gani ka je ka abu ne, ce to kowane freedom na da limit.
Mm.
Ya ce yanzu wani zai taso kawai ya ce yana da freedom zai shigo majalisa ya zauna, kaga wannan ba zai yi ba.
Mm. Ba zai yiwu.
To wanda haka duk wani freedom da ake gani, wani a ce yanci da ake da shi, to yana da iyaka.
Mm.
Ya kamata hukuma kuma ta iya zama cewa ta san yana da iyakan.
Mafi yawa ita hukuma matsawar baka shiga cikin lamarinta ba, ba cika damuwa da abin da kai kake kai ba.
Na'am.
Eh, ba sai dai idan abin da kake yi na addininka yana zama ƙalubale ga ita hukuma, to a nan ne za ta ɗauki mataki. Amma idan kai matsala ka kai ne ta shafa can kai kake kai kaga za ka yi, to ba a cika mai da hankali a kai ba, ba ta tare da la'akari da ɗin kamar da kace nan gaba abin yana juya daga kaza ya zama kaza ba.
Na'am. Na'am.
Na'am, to malam, mana masu kallo saurari suna sauraron ka domin bayanan da kake bai kamata in datse ka ba ne.
Na'am.
Shi yasa na bari mu ji daga gare ka kai inda zaka sauka ma mu ji, tunda yanzu ba ma kai ƙarshen abubuwan da suke jawo fitintunun ba ma kafin a zo ga ma ya za a magance su.
Na'am.
Eh, mu ci gaba da tafiya malam.
To wannan na daga cikin ababen da ke jawo fitintunu shine ta'assubanci din, kamar yadda muka yi magana. Sa'an yana daga cikin abubuwan da ke janyo fitina a cikin al'umma shine a ce yaɗuwa na irin abin da ya shafi irin a ce ababen raye-raye, kiɗe-kiɗe, fati, Menene, ga abubuwan nan da dama.
Mm, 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 Da dama.
Eh, za a gani ana yi, za ga yana canza salo daban-daban. Da yanzu irin waɗannan ababen za ga suna daga cikin abubuwan da ke jawo fitina cikin al'umma. Misali yanzu za ga in za a yi aure, sai ga za a yi fati kala kala, wani lokaci ya kai kala biyar. Ya danganci iya kuɗin mutum, iya kila abin da za a yi.
Shagalin shi.
To wannan za ga yana daga cikin abubuwan da ke janyo fitina. Za ga irin fitattun da ke aukuwa irin wannan abin yana da yawa. Za a yi aure, ka gaskiya a ce akwai ranar 'yan ƙauye, akwai ranar 'yan Arabia, akwai ranar 'yan Sudan, ko akwai ranar 'yan Fulani, akwai kaza kaza.
Yan Fulani.
Za ga duk irin abubuwan. To idan mutum na kallo irin a ce ko da irin ta abin da ya shafi a ce yanan gizo, wani lokaci mutum ke bibiya ga irin abubuwan da ake a wa'innan guraren, za ga abubuwa ne wanda yake ba su dace ba, ba su dace ba. Wani lokaci za ga kila yarinya ce za ta yi aure, amma a gurin wannan abubuwan ya ga cewa ne sai ga an samu a aikata alfasha da ita.
Alfasha.